Zuwa ga mahimman kan labaran duniya na wannan lokaci. Za mu je Najeriya, inda za ku cewa masu garkuwa da ɗaliban nan biyu na jami'ar tarayya da ke Wukari sun sallamo su bayan da suka karɓi wasu kuɗaɗe. Firaministan ƙasar Mali Choguel Kokalla Maiga ya bayyana cewa gwamnatin ko kuma majalisar sojan ƙasar ba ta niyyar daɗewa a kan karagar mulki. Niyyarta shine na shirya zaɓe tare da tabbatar da cewa ta dawo da tsaro a faɗin ƙasar. Yayin da hukumomi a babban birnin ƙasar Habasha kenan suka sanar da kashe wasu mutane biyu da ake zargi 'yan ƙungiyar sa kai ne da ke niyyar kai hari wasu yankunan birnin. Sai ku gyara zama, ga kuma labaran yadda muka same su. Musoma labaran da tarayyar Najeriya, inda masu garkuwa da wasu ɗaliban biyu na jami'ar tarayya da Wukari da ke jihar Taraba kenan suka sako su bayan biyan wasu makudan kuɗaɗe da ba a bayyana adadin su ba. Shugaban sashen yaɗa labarai na jami'ar Ashu Agbu ne ya tabbatar wa jaridar Premium Times da wannan labarin. A farkon wannan watan da ne wasu 'yan bindiga da ba a san ko su ne ba suka kama da kuma yin garkuwa da waɗannan ɗalibai a wani wurin cin abinci a harabar wannan makaranta. A ƙarshe masu garkuwar da mutanen sun tuntuɓi hukumomin jami'ar, inda suka buƙaci a biya su naira miliyan 50 kafin su sako su. Rasha ta aiki da makamman yaƙi na zamani da sojoji masu bayar da horo ga dakaran Nijar. Makamman da suka hada da na'urorin kare sararin samaniya, wanda hakan ke daɗa ƙara tabbatar da alaƙar ƙasashen biyu, wato Rasha da jamhuriyar ta Nijar, kamar yadda gidan talabijin ɗin ƙasar ya nuna ya kuma tabbatar da isowar jirgin ƙasar ta Rasha ɗauke da waɗannan na'urori. A watan Janairu ne gwamnatin mulkin sojan Nijar ta amince da ƙara ƙarfafa haɗin gwiwar tsaro da ƙasar Rasha, bayan da ta kori sojojin Faransa da ke taimakawa wajen yaƙi da mayaƙa masu ikirarin jihadi a wasu ƙasashen yankin Sahel ɗin da Nijar. Firaministan ƙasar Mali Choguel Kokalla Maiga ya bayyana cewa gwamnatin mulkin sojan ƙasar za ta shirya zaɓuka ne kawai domin miƙa mulki ga farar hula da zarar aka daidaita yanayin tsaro ga baki ɗaya a ƙasar ta Mali. Mali na ƙarshen mulkin soji ne tun bayan juyin mulki da aka yi na baya-bayan nan a shekara ta 2020-2021, inda matsalar tsaro ke ƙara ta'azzara bayan da ƙungiyoyi masu da'awar jihadi suka mayar da wasu yankunan ƙasar tungarsu. Kalaman firaministan Choguel Kokalla Maiga na zuwa ne a wani lokaci da aka soma fuskantar cacar baka tun bayan da majalisar soji ta haramta jami'un siyasa, ta haramta musu gudanar da ayyukansu a wannan ƙasa. Maiga shine babban jami'i na farko na gwamnati da ya bayar da ƙarin haske a kai, duk da cewa wa'adin da sojoji suka ɗauka na mika mulki ya cika a ranar 26 ga watan Maris da ya gabata.
RFI.
Labaran da yana zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa. Sai mu je ƙasar Togo, inda jami'an tsaron ƙasar a jiya Juma'a suka hana wata zanga-zanga daga ɓangaren adawa a birnin Lome. Shirin na 'yan adawa na zuwa ne a wani mataki na nuna furucinsu da kuma ɓacin rai ganin buƙatar shugaban ƙasar na sake fasalin tsarin mulkin ƙasar da ke ruruta wutar rikicin siyasa da gwamnati. Jami'un adawa sun yi kira ga 'yan ƙasar ta Togo da su fito kwansu da kwalkwata a titunan babban birnin ƙasar kama daga jiya Juma'a da yau Asabar, duk da hana zanga-zangar da hukumin suka yi. Gwamnati ta jinkirta zaɓuka 'yan majalisar dokoki a ranar 20 ga watan Afrilu domin ƙara ba da lokaci da nufin lalubo hanyoyin tattaunawa a wannan zaɓe da aka tsaye da ranar 29 ga watan Afrilu a matsayin ranar zaɓen. An kashe mutane bakwai a wani ƙauye a gandun dajin Virunga da ke gabacin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo bayan da suka je ɗiba gawayi, kamar yadda majiyar tsaron ƙasar ta tabbatar. Dajin na kan iyakar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da Rwanda da Uganda. Wurin shakatawar yana da faɗin marabba'in kilomita 7,800 na lardin Kivu a arewacin ƙasar. Mutanen sun fito ne daga ƙauyen Karambi da ke yankin Rutshuru mai tazarar kilomita 30 daga arewacin Goma. Shugaban Amurka a wani nazari na ƙashin kansa Joe Biden ya faɗa a jiya Juma'a cewa yana sa ran Iran za ta ɗau matakin ramuwar gayya akan Isra'ila nan ba da daɗewa ba. Biden na faɗar haka ne yayin amsa tambaya kan barazanar da Iran ta yi na mayar da martani ga Isra'ila.
Sai dai shugaban na Amurka na shawartar ƙasar ta Iran da kadda ta kuskura ta yi haka. A ƙarshe shugaban na Amurka yana mai cewa bayanan sirri da yake da suna tabbatar masa da shirin hukumar na Iran, sai dai ba shi fatan haka za ta faru. A daidai lokacin kuma Amurka ta sanar da aikewa da dakarunta zuwa yankin Gabas ta Tsakiya, yayin da ake cikin fargaba a yankin na ganin martanin da Iran ta mayar wa Isra'ila na cewa Isra'ila za ta ɗanɗana kudarta biyo bayan wani hari ko wani mummunan hari na da aka kai kan ƙaramin ofishin jakadancin Iran da ke Damascus a ƙasar Syria. Majalisar Wakilan Amurka ta kada ƙuri'a a jiya Juma'a don sake ba da izinin wani shiri na sa ido kan 'yan ƙasashen ƙetare, al'amarin da jami'ai